Abubuwa guda huɗu da suka faru a ƙaramar hukumar Dukku ta jihar Gombe. Daga ranar Alhamis zuwa Juma'a, wasu abubuwan ban mamaki sun faru a ƙaramar hukumar Dukku. Abu na farko ya faru ne a unguwar Kan Tudu, inda aka nemi wata budurwa aka rasa ta. Budurwar, wacce ta kasance tana fama da matsalar ƙwaƙwalwa, ta ɓace ba a ganta ba, yayin da ake zargin sace ta aka yi. Haka kuma, wata matashiya mai zama a unguwar Funa Gelle ta kashe kanta bayan an kawo kayan aurenta ta hanyar zuba wa kanta fiya-fiya a kunu saboda gujewa auren dole. Har wala yau, an tsinci jariri a bayan asibitin Comprehensive da ke unguwar Sengo, yayin da aka jefar da jaririn bayan an kashe shi. Abu na ƙarshe, a yayin da ake gabatar da sallar asuba a ranar Juma'a, wani matashi mai suna Babangida, wanda aka fi sani da Sikifo, ya aikata kisan kai. Matashin, wanda ya kasance ɗan shaye-shaye kuma yana da takardun psychiatric, ya kashe wani bawan Allah mai suna Baffa Jumma, yayin da ya same shi yana hutawa a ƙarƙashin bishiya, inda ya yi amfani da sanda ya dinga dukansa a kai har ya faɗi. A lokacin da aka ɗauke shi zuwa asibiti, a hanya rai ya yi halinsa. Bayanai sun tabbatar da cewa wanda ya aikata kisan yana hannun hukuma, inda hukuma take gudanar da bincike kafin yanke hukunci. Sayyida Khadija Hussein Dukku daga SK Press TV.